محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Usman Ibn Affan da ke nan gadon kaya a wannan gari na Kano, a wannan yammaci mai albarka na Juma'a. Yau muna 9 ga watan Safar, hijirar manzo sallallahu alaihi wa sallama 1448, wanda kuma yake daidai da 24 ga watan 7 miladiya ta 2026. A wannan majalisi na mako-mako da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, da muna cikin tafsirin Surata Ali Imran, wannan kuma shine majalisinmu na 115 a cikin tafsirin wannan sura. Kafin mu shiga karatu, akwai ɗan uwa Malam Sani Muawiya Getso, da waɗanda za su kula a da can shi ke kawo ni nan karatu, tare muke zuwa, musamman karatuttukan da ake yi ba na Juma'a ba, karatun Asabar da sauran wasu wurare. Ya jima yana kwanci ba shi da lafiya, a yau Allah ya masa rasuwa. A kusan dab da magariban nan aka yi jana'izarsa. Yi masa addu'a, Allah subhanahu wataala ya gafarta masa, Allah ya fi masa, Allah ya sa ya huta, Allah ya gafarta masa kurakuransa da zunubansa, Allah ya karɓi kyawawan ayyukansa, Allah kuma ya kula da bayansa, ya kula masa da zurriyarsa, ya alkinta masa bayansa, ‘yan uwansa da masoyansa da abokansa kuma Allah ya ba su haƙuri da dangana, Allah kuma ya ba su ladan haƙuri. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين.
Allah subhanahu wa ta'ala ce laqad manna Allahu 'alal mu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim. Hakika Allah subhanahu wa ta'ala yayi babbar baiwa ga mu'minai, idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim, yayin da ya aiko musu da wani manzo daga jinsinsu, yatlu alaihim ayatihi, da yake karanta musu ayoyinsa, wa yuzakkihim, yake kuma tsarkake su, yana musu tarbiya, wa yu'allimuhumul kitaba, yake kuma sanar da su hukunce-hukuncen littafin Alqur'ani, wal hikmata, da hukunce-hukuncen sunna, wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin, kuma lalle haƙiƙa sun kasance gabaninsa suna cikin bata mabayyani. Wannan ayar cikin tafsirinta muke, kuma Ubangiji subhanahu wata'ala yana nuna mana ko yana bayyana mana irin babbar baiwar da yawa ɗan adam, babbar baiwar da yawa al'umma, musamman al'ummar Larabawa, lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya zaɓi ya aiko da wani manzo daga cikinsu. Manzon nan yana ɗauke da ayyuka manya-manya waɗanda su ne za su gyara duniya bayan duniya ta lalace, ta taɓarɓare, abubuwa ko'ina sun lalace. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake cewa inna Allaha nazara ila ahli al-ard famaqatahum arabahum wa ajamahum illa baqaya ahli al-kitab. Allah ya dubi mutanen duniya gabanin aiko Annabi sallallahu alaihi wasallama, Allah duka ya ji haushinsu, il arabahum wa ajamahum, da larabawansu da waɗanda ba larabawan ba, illa baqaya min ahli alkitabi, sai 'yan tsirari daga cikin ahli alkitabi waɗanda ba su karkace wa koyarwar annabawa ba.
Yahuda wanda ba su karkace wa koyarwar Annabi Musa alaihi salam ba, da kuma Nasara waɗanda ba su karkace wa koyarwar Annabi Isa alaihi salam ba. Amma banda su, duk duniya a lokacin Allah ya fishi da su saboda yadda duniya ta taɓarɓare. A karatun da ya gabata mun ɗan ambaci kaɗan daga cikin yanayin da duniya take da gurɓacewar manya-manyan addinai waɗanda a duniya a lokacin su ake ambato, da addinan da suke da dangantaka da samaniya, suke dangantaka da Ubangiji, kamar addinin Yahudawa da addinin Nasara, da kuma addinan wasu al'ummomi manya-manya waɗanda ake ganin cewa sun ci gaba wajen tunani da wayewa ta rayuwar duniya, kamar mutanen Farisa da mutanen Indiya da sauran al'ummu na wancan lokaci waɗanda ake ganin sun ci gaba. To amma kasancewar ƙirƙirarren addini wanda ba Allah subhanahu wata'ala ne saukar da shi ba, ba zai taɓa biyan buƙatar ɗan adam ba, domin zai kasance addini ne da yake cike da soye-soyen zukatan ɗan adam. Shi kuwa ɗan adam in aka bar shi da son zuciyarsa, to babu abin da zai yi sai nuna son zuciyar. Duk wani tsarin da zai kawo, zai kawo shi ne wanda zai daidai da son zuciyarsa. Idan ya tafi, wani ma ya zo shi ma ya canza nan tsarin zuwa ga tsarin da ya daidai da son zuciyarsa. Don haka al'amura ba za su tafi yadda ya kamata ba. Domin yi bayanin irin yadda addinai suka kasance da yadda manyan al'ummomi da yawan manyan ƙasashe rayuwa ta lalace, ta ɓalɓalce, ɗan adam ya shiga cikin wani hali na ƙaƙanikayi ta kowane ɓangare, babu abin da yake jin daɗinsa. To haka nan al'ummar Larabawa, wadda a cikinta ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana, ita ma al'umma ce wanda idan ka dubi rayuwarta ta fuskar aƙida a lalace take. Rayuwar bautar wasu ba Allah ba, da fifita su, da dangantawa Allah abokin tarayya, da ƙirƙirar ƙarya a jingina wa Ubangiji subhanahu wata'ala, da fifita ƙananan allolinsu waɗanda suke cewa ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allah zulfa, ba ma bauta musu sai dan su kusantar da mu zuwa ga Allah, da fifita waɗannan alloli nasu akan Ubangiji subhanahu wata'ala, wanda sun yarda da samuwarsa kuma sun yarda da cikakken ikonsa da cikakken ƙudurarsa, sun yarda shi ya halicce su, shi ya halicci sama da ƙasa. To amma dai suna bauta wa ƙananan allolin da suka ƙirƙira da hannayensu, suna ganin cewa su ne za su kusantar da su zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Sannan rayuwarsu ta zamantakewa ita ma ta zanto a lalace, ta taɓarɓare, banda yaƙe-yaƙe a tsakaninsu babu abin da suke alfahari da shi. Yaƙi ya zama musu jinin jikinsu, ya zama musu al'adarsu. Kisa da salwantar da rayuwa ta zama musu ba komai ba, kamar ruwan sha haka suka ɗauke ta. Yaro tun yana ƙarami zai taso zuciyarsa na cike da fushi na an kashe masa wani nashi, ko mahaifinsa ko ɗan uwansa. Tun yana ƙanƙani ana zuga shi, zai tashi zuciyarsa cike da fushi, yana son ya kai wani munzalin da zai iya ɗaukan makami shi ma ya ɗauki fansa. Saboda haka haka zai taso da irin wannan zuciyar ƙeƙasasshiya, busasshiya, wadda za ta mai da kisa ba komai ba. Cin su da shan su da rayuwarsu ta yau da gobe duk ta dogara ne, ta ta'allaka ne da hare-hare da za su riƙa kaiwa ƙabilar da take da ƙarfi, ta kaiwa wadda ta fi ƙarfi, ta kai mata samame don ta kwashi ganima daga wajenta. Har ya zanto duk ƙabilar ma da ba ta da ƙarfi, ƙarfin da za ta iya murƙushe wadda take ƙasa da ita, to a bar tsokana ce, za a riƙa tsokanarta. Ƙabilar kuma da za ta yi alfahari ita ce ƙabilar da za a yi alkawari da ita ta karya, za ta iya yin abin da ta ga dama, ta taka wanda take so, babu wanda isa yi magana da wanda ita ce za ta riƙa alfahari da kanta. Wani daga cikin mawaƙa yana sukan wata ƙabila daga cikin ƙabilun Larabawa, sai yake cewa: "Qubayyilatun la yaqdiruna bi zimmatin wa la yazlimuna an-nasa habbata khardali." Yace wata 'yar ƙabila ce, 'yar ƙanƙanuwa, 'yar mitsitsiya, Ba sa iya karya alkawari ma in sun ɗauka, kuma ba sa iya zaluntar kowa ko da daidai da ƙwayar komayya ba za su iya zalunci ba. Shi a gurinsa zagin wannan ƙabila yake, shi yasa ma da farko ya tasgirinta ya ce ƙubayyilatun, wata 'yar ƙabila ce ƙanƙanwa, saboda ƙanƙantarta da rauninta idan an yi alkawari da ita ba za ta iya karyawa ba, sannan kuma ba za ta iya zaluntar kowa ko mun ƙanƙantar zalunci ba za ta iya ba. To kaga shi anan yana ganin cewa aibi ne ya zanto ƙabila ba za ta iya karya alkawari ba idan ta ɗauka, ba za ta iya zalunci ba. Yana daga cikin ƙa'idar su, man la yazlimin nasa yuzlami, wanda duk ba zai zalunci ma mutane ba ai shi za a zalunce shi. Saboda haka da ka zauna a zalunce ka gara kai kai zalunci. So a gurin su wannan ƙa'ida ce. To haka rayuwarsu ta kasance, rayuwa ta kai hare-hare da yaƙe-yaƙe da zubar da jini akan ɗan abin da bai taka kara ya karya ba. Yaƙin da ya kasance tsakanin ƙabilar Abs da ƙabilar Zubiyan, ƙabilu ne biyu daga cikin ƙabilun Larabawa, sun kaura yaƙi saboda tseren wasu dawakai guda biyu, da Dahis da Gabra, Dahis da Al-Ghabra sunan dawakai kenan. Kowace ƙabila cikin ƙabilun biyu tana da dokinta da aka sa shi a cikin tsere. To ɗaya daga cikin ƙabilun biyu sai ta karya ƙa'idojin tseren, daga nan rikima ta kaure, shikenan fitina ta tashi, shikenan abin ya rikice, ya birkice, ya rikide ya zama yaƙi. Haka aka yi ta yin yaƙi ba ƙaƙƙautawa tsakanin waɗannan ƙabilun guda biyu tsawon shekara 40. Aka kashe ɗaruruwa na mutane daga ɓangarorin guda biyu saboda kawai an yi tsere, ɗaya ƙabilar ta karya dokar wasannin tsere. Kamar yadda yake faruwa tsakanin 'yan bol, an yi bol an ce ɗaya ɓangaren sai ke da sai da balli, sai da rigima, sai ba su yadda ba, fara jefe-jefe, a fara doke-doke. To su a wancan lokacin yaƙi ne yake ɓarkewa gaba ɗaya, ba wai jefe-jefe za a yi da takalma ba ko da duwatsu, a'a, yaƙi ne ke ɓarkewa da takubba. To haka aka yi shekara 40 ana wannan yaƙi. Harbul Basus, taguwa ce ta shiga shingen wani da ake kira Kulayb, shi kuma ya kashe ta, ya harbe ta a hantsatta har ta mutu. Saboda wannan kashe taguwar da aka yi, shi ma kuma wancan ɓangaren suka kashe shi saboda ya kashe taguwa. To shi kuma babba ne a cikin ƙabilarsa. To daga nan yaƙi kaure tsakanin ƙabilun biyu, ƙabilar Bakar da Taglib, dukkaninsu 'ya'yan baffanni ne, amma haka su ma suka kwashe shekaru suna yaƙe-yaƙe a junansu, suna kashe junansu. Haka nan ƙabilan Sulaim da Ghatfan, su ma ƙabilu ne guda biyu na Larabawa. Rikici ya ɓarke a kasuwar Ukaz a dalilin wannan yaƙi ya ɓarke, wanda aka daɗe ana yin sa, kuma aka kashe shugabanni da manya-manyan ɓangarorin guda biyu. Hakanan harbu Bu'as, wanda ya kasance tsakanin Al'aus da Khazraj, wanda aka yi ta yi kafin aiko Annabi sallallahu alaihi wasallama da shekara 40 zuwa 50, aka yi ta yin wannan yaƙin, sai zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallama ne ya iya sasanta waɗannan ƙabilu guda biyu da Allah ce fa asbahtum bi ni'mati ikhwana, suka zamo da ni'imar Allah ‘yan uwan juna. Musulunci ya kawar da wannan. To haka nan za ka yi tabi in ka koma tafan tarihi, akwai abin da suke kira ayyamul arab. Ayyamul arab shine lokutan da suka yi yaƙe-yaƙe a junansu. Almaidani mai Kitabul Amsal ya shi kadai ya faɗi wasu adadi mai yawa, ya faɗi wajen 100 da wajen 38 na yaƙe-yaƙen da aka yi, kuma ya ce ɗan ‘yan kaɗan ya faɗa, ba zai iya yiwa a ƙirge su ba, ba zai iya yiwa a ƙidanye su ba gaba ɗaya. To haka rayuwar take, banda rayuwar, banda wato yaɗuwar harkar fashi da makami, waɗanda su kuma wasu ɓarayi ne daga cikin ƙabilun da za su koma su tare hanyoyi, Tara hanyoyi suna yi mutane fashi. Duk wanda ya zo da kasuwancinsa su tare shi, su kashe shi, su ƙwace abin da yake ɗauke da shi. Idan ma mutane ne da yawa, haka za su yi musu taron dangi, su ga sun kashe su, sun ƙwace dukkan abin da suke ɗauke da su. Suna tsayawa akan manyan hanyoyi na 'yan kasuwa, na ayarin fatake, a nan suke zama. Sannan suna rayuwa a cikin duwar watsu ta yadda yaƙarsu zai wahala, a nan suke rayuwa. Ƙabilar Tsayi, wanda Adi ibn Hatim ya fito daga cikinta, ce At-Ta'i, tana daga cikin ƙabilun da suka fi kowa yawan 'yan fashi, suka fi kowa yawan 'yan fashi a cikin ƙabilun Larabawa. A lokacin da ya zo ya musulunta a gaban Annabi sallallahu alaihi wa sallama, Annabi yake ce masa, "Ka san Hira?" Hira ita ce can jikin Kufa a yanzu, cikin ƙasar Iraki. Ya ce yana jin labarinta. Ya ce to wannan al'amari na musulunci zai cika ya kankama har mace ta taso daga Hira, ta taho daga ita sai dabbobinta, ta zo ta yi ɗawafi a ɗaki mai alfarma, ba ta jin tsoron kowa. Ya yi mamaki, ya ce, "Aina da'aru Tai?" A ruwayar Tirmidhi, "Aina lususu Tai?" Ina waɗannan ɓarayin na Tsayi, na ƙabilar Tsayi, ina za su shiga? Ya to yana mamakin cewa shin zai yi a samu wani lokaci da addini zai yi ƙarfi, musulunci ya ƙarfi, har ya zanto an gama da wannan ɓarnar da take faruwa, da wannan ɓarnar da take faruwa na tare hanya da yi wa mutane fashi da makami. Shi kansa ya san yadda yawan ƙabilarsa take cike da irin waɗannan 'yan fashi. To amma haka kuma al'amari ya kasance daga ƙarshe. Musulunci ya mamaye zukatan mutane a cikin ƙanƙanin lokaci. Waɗannan abubuwa na ɓata gari suka ɓace ɓat, kamar ba a taɓa yin su ba. Mutane suka zanto masu tausayi, masu son juna. To irin wannan rayuwar ita ce rayuwar Larabawa kafin aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam. A junansu ba su raga wa junansu ba, ballantana wani bare. Sannan ga camfe-camfe iri-iri da yawa a cikinsu bayan bautar wani ba Allah ba, da camfa dukkan wani abin da suka so su camfa shi, da abubuwa na surkulle wanda ya mamaye musu rayuwarsu gaba ɗaya. To musulunci ya zo duka ya kawar da waɗannan abubuwa cikin ƙanƙanin lokaci. Mace a wannan lokaci ba ta da kima ta zo a gani, mace ba ta da daraja, mace ta zama tamkar kayan gado, kamar kayan safara ko kayan kadara da za a iya mallakar ta, a yi kyauta da ita ko a sayar da ita ko a gaje ta. Haka suka ɗauki mace, ba ta da wani kima, ba ta da wata daraja, ba ta mallaki wani abu nata ba, sai dai ita a mallake ta a matsayin kaya, a matsayin kadara. Namiji yana da damar ya auri mata adadin da yake so, babu wani shamaki, babu wata katanga. A sannan ga ƙin 'ya'ya mata, ba sa son haihuwar 'ya'ya mata, kamar da Alƙur'ani ya gaya mana: "Idza bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhib, yatawara min alqawmi min su'i ma bushira bih, ayumsikuhu ala hunin am yadussuhu fi turab, ala sa'a ma yahkumun." Allah subhanahu wa ta'ala ya ce idan aka yi wa ɗayansa albishir da an haifar masa mace, dhalla wajhuhu muswaddan, sai fuskarsa ta koma baƙaƙirin saboda ɓacin rai, saboda ya shiga tashin hankali a ce matarsa ta haifi ya mace. Wa huwa kazim, ya zauna yana makare da fushi, fushi ya cika masa zuciya, shine ma'anar kazim, wato fushi ya makare masa zuciya. Ya tawara min alqaumi, duk inda ya ga dazan jama'a sai ta buya ka a gansa, saboda an yi abin kunya a gidansa, an haifi ya mace. Shine min su'i ma bushira bihi, saboda munin abin da aka yi masa albishir da shi.
Ya fara saƙe-saƙe a zuciyarsa, yaya zai yi da wannan abin haihuwar? A yumsikuhu ala hunin, ya ci gaba da riƙe shi amma a cikin wulaƙanci, duk inda ya je ana nuna shi ana zindansa, cewa ka gan shi nan matarsa ta haifi ya mace. Am ya dussuhu fi turab, ko je ya yi rami ya binne abin da aka haifa. Allah ce sa'a ma yahkumun, abin da suke hukuntawa ɗin nan yayi muni. To haka mace take a wannan lokaci, da wahala ka samu mutum 10 da ba a samu cikinsu mutum ɗaya da ya binne yarsa ba da rai ba. Wasu ma sai sun girma, saboda uban ya yi tafiya baya gari, sai ya dawo ya samu cewa matar ta haifi ya har ta girma, aka zai kama hannunta ya je ya yi rami, ya tunkuɗa ta ciki, ya bi ta da ƙasa ya rufe. Akwai kuma wasu saboda tsoron talauci sai su riƙa kashe 'ya'yan, wasu kuma saboda talauci. Wasu suna da abin da za su ba wa 'ya'yan, amma suna ganin cewa in suka ci gaba da riƙe su a haka talauci ne zai kan musu, to bari su kashe su. Wasu kuma saboda talaucin ne sai suke kashe su, wanda Allah subhanahu wata'ala shi ma duk ya hana wannan. Wala taqtulu auladakum min imlaq nahnu narzuqukum wa iyyahum, wala taqtulu auladakum khashyata imlaq nahnu narzuquhum wa iyyakum. Ubangiji dai ya hana wannan, kar ku kashe 'ya'yanku. Anan aulad ya ƙunshi maza da mata. A wancan lokacin duk suna yin wannan. Ɗabi'unsu na wajen zamantakewa abu ya lalace, ya gurɓace, ga matsananciyar shan giya. Giya ta zama masa kamar ruwan sha. Mutum ba zai iya haƙuri ya zauna bai sha giya ba, kuma kowane lokaci zai iya shan giya, ta zama masa kamar ruwan sha. Saboda haka ya zanto alfahari suke yi da shan giya da shayar da giya. In ka koma waƙe-waƙensu cike suke da yaban giya da zaga giya da faɗan alfananta, da yadda yake ba zai iya haƙuri ba bai sha giya ba. To rayuwarsu ta koma rayuwar shan giya. Saboda muhimmancin giya a wajensu take da sunaye da yawa, saboda yana daga cikin abin da yake nuna muhimmancin abu a gurin mai shi shine ya masa suna da yawa. To giya tana daga cikin abubuwa masu sunaye da yawa a gurin Balarabe. Sannan ga caca, ga caca ita ma ta zama ruwan dare. Mutum zai je zuba dukiyarsa. A wancan lokacin dukiyar ita ce dabbobi, dabbobin ni'ima, raƙuma da shanu da ƙananan dabbobi su ne dukiyar. Da mutum zai je ya sanya dabbarsa a cikin caca. Idan ba a manta ba, mun yi wannan bayanin a tafsirinmu na yas'alunaka anil khamri wal maisir qul fihima ismun kabir wa manafi'u lin-nas. In aka koma tafsirin suratul baqara, mun faɗi yadda suke yin cacar da yadda ake karkasa naman raƙuma da za a girba na dukkan wanda ya shiga caca da raƙuminsa. Za a karkasa naman gida 10, kowane kaso an yi masa suna da kibiyar da za a kaɗa. In aka kaɗa, in ka ɗauko kibiyar da take ɗauke da sunan ɗaya daga cikin sunayen da aka rubuta wata nan na kasan, to shi kenan ka ci wannan kasan naman. Idan ka ɗauko wadda babu komai, an cinye ka, kuma za ka biya duka raƙuman da aka soki. To sannan kuma 'yan kallo su kuma talakawa da suka kewaye masu cacar, su kuma su suke cinye naman, su ake rabawa naman gaba ɗaya. Shine Allah ce wa manafi'u linnas. Wannan shine amfanin da wasu suke samu, su ne 'yan kallo. To amma irin wannan yana haifar da abubuwa munana, yana haifar da faɗace-faɗace. Wani lokaci sai hukuma ta kaure, wani ya ce an nuna masa san kai, wani ya ce an yi wato 'yar gida, su masu kaɗa abin sun ɗan yi ishara ko wani abu haka dai, abin sai ya ƙare da kashe-kashe da abin nan. Sannan kuma ga almubazzaranci da dukiya.
Bayan wannan kuma, idan mutum bai da kuɗin ma da zai sa a caca, to sai sa wani daga cikin 'ya'yansa, sai sa 'ya'yansa, an cinye sa matarsa. Duk wanda aka cinye, 'ya'yan da matar sun zama bayi, wanda ya cinye su shikenan, haka zai kora su sun zama bayinsa. To shi ma wannan ya zama ruwan dare. Qatada ibnu Da'amat as-Sadusi yana cewa kana ar-rajulu fil jahiliyyati yuqamiru ala ahlihi wa malihi. Mutum a lokacin jahiliya zai riƙa caca da iyalansa da dukiyarsa. Fa yaq'udu saliban hazinan yanzuru ila malihi fi yadi ghairihi. Daga ƙarshe ya zauna cikin baƙin ciki, ba shi da komai, yana kallon dukiyarsa da iyalansa a hannun wani. Wa kanat turisu bainahum al'adawata wal baghdha, kuma cacar tana gadar musu da kiyayya da ainihin kiki juna, wanda su ne abubuwan da Allah subhanahu wata'ala ya kafa musu hujja da su akan haramta musu caca da giya. Ya ayyuhal ladhina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali ash-shaytani fajtanibuhu la'allakum tuflihun. إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة في البغضاء والبغضاء في الخمر والميسر. إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء في الخمر والميسر ويصدكم عن ذكر الله وعن الصلاة فهل أنتم منتهون. Ubangiji subhanahu wata'ala yake gaya musu cewa waɗannan abubuwa guda biyu da ya haramta musu, giya da caca, shaidan ne yake yi amfani da su don ya aukar da ƙiyayya da gaba a tsakaninsu, ya sa su su riƙa gaba da junansu, suna faɗa da junansu, ya kuma hana su sallah. Wannan lokacin da musulunci ya zo kenan, ya hana su yin ambatan Allah da sallah. Fa hal antum muntahun, Allah ce kun hanu. A lokacin sahabbai suka riƙa fito da tulunan giya suna taɓarar da su akan titunan Madina, sai da giya ta kwarara a cikin kwararan wato Madina. Ga riba ita ma ta zama ruwan dare a cikinsu. Wasu suka kudance ta hanyar riba, ta hanyar ba da bashi da riba, kamar Al-Abbas ibn Abdul Muttalib yana daga cikin waɗanda suka kudance ta wannan hanyar, kamar Mas'ud al-Thaqafi, mahaifin Urwa ibn Mas'ud, yana daga cikin waɗanda suka riƙa ba da bashi da riba, irin su Suhail ibn Amr, irin su Al-Walid ibn al-Mughira, manya-manyan kafirai na Makka, manyan attajirai, suka yi kuɗi da harkar riba, wanda yawanci ana wato ci da gumin mai rauni ne, mabukaci da zai zo ya karɓi bashi ya kasa biya, a ce to za a ɗaga masa ƙafa amma za a ƙara masa. Haka za a yi ta ƙara masa har riban nan ta ninku ninkin ba ninkin. Da Allah ce ya ayyuhal ladina amanu la ta'kulu riba adhafan mudha'afa. To wannan ana sifanta waƙi in abin da ya riƙa faruwa ne, ribar sai ta yi ninkin ba ninkin a hannun mutum, ta yadda ba zai iya biya ba. Daga ranar ya zama bawan wanda ya bashi bashin, kullum sai yadda ya da shi. To haka abubuwa suka yi ta kasancewa. Ga yawan zinace-zinace, ga yawan zinace-zinace ba tare da an samu masu hanawa ba. Mutum ɗaya zai zama yana da wato farkarsa wanda yake zina da ita, ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba tare da an yi aure ba, ba tare da wannan alaƙa ta zanto halattacciya ba. Kuma wani wanda yake da bayi mata, shi ma sai riƙa tilasta su suna zuwa suna zina, suna karuwanci, suna kawo masa kuɗi. Da Allah ya ce wala tukrihu fatayatikum ala albigha'i in aradna tahassuna. Kada ku riƙa tilasta bayan ku mata su riƙa fita suna yin karuwanci yayin da zanto su kuma suna son su kame kansu. To haka suka riƙa yi a jahiliya, kamar yadda Abdullahi dan Abbas yake faɗa, ce kanu yukrihuna ima'ahum ala zina wa ya'khuduna ujurahunna. Su riƙa tilasta musu suna karuwanci suna karɓar kuɗin.
To haka barna ta mamaye ko ina da ina a bayan ƙasa. To kaga wannan shine fadar Annabi sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha nazara ila ahli al-ard famaqatahum arabahum wa ajamahum illa baqaya min ahli al-kitab. Saboda ko ina ka duba an saki layi, an saki hanya, barna ce kawai take gudana a bayan ƙasa. Shi yasa Allah ya fushi da ɗan adam gaba ɗaya, da ba larabawan da waɗanda ba larabawan ba. Don haka idan muka dubi yanayin da larabawa da al'umma da duniya take ciki, za mu ga lalle akwai buƙatar sabon saƙo da Allah subhanahu wata'ala zai aiko. Akwai buƙatar a sake aiko da wani sabon saƙo wanda zai zo ya cire ɗan adam daga cikin irin wannan duhun jahilcin da yake rayuwa a cikinsa zuwa ga hasken imani, zuwa ga hasken ilimi, zuwa ga hasken wahayi. Wannan duka a ƙarni na shida da haihuwar Annabi Isa alaihi salam. Ƙarni na shida da haihuwar Annabi Isa alaihi salam duk waɗannan abubuwa suke faruwa. Babu wata gwamnati ko babu wasu mutane ɗaiɗaiku da za su iya tunkarar waɗannan abubuwa su gyara su. Barnar ta yi barna, lalacewa ta lalace, ɗan adam sai dai ta ihu ihun ka banza, babu wanda zai iya kawo masa ɗauki. To dole ne a samar da wanda zai iya fito, wanda zai zo ya fuskanci wannan lalacewar duniyar, ya kwashe wannan ɓangoren jahiliyar da ya cika duniya ko'ina. Wannan ita ce ta nuna tsananin buƙatar da ake da ita, a samar da wanda za su zo su tono wato koyarwar annabawan da suka gabata, wanda wannan ɓangoren jahiliya duk gaba ɗaya ya rufe su, ya biɗe su, ya turbiɗe su gaba ɗaya, su ƙara dawo wa ɗan adam shi, da zamana an sake gina rayuwar ɗan adam, an sake gina ɗan adam ɗin shi kansa, a sake fito da shi a cikin sabuwar kama. Ɗan adam a cikin wannan rayuwar da yake yi ta jahiliya daidai yake da matacce mara ruhi a tare da shi, daidai yake da gawa wacce babu rai babu ruhi tare da ita. Gawa yayin da abu ya zama gawa shikenan ba shi da wani amfani a zahirinsa. Saboda haka ake ƙoƙarin kawar da shi, a kai shi kushewa inda za a binne shi. To a lokacin 'yan adam sun zama matattu, babu ruhi tare da su, tun da gaba ɗaya abin da yake karantarwa annabawa babu shi a zuciyarsu, sun zama matattu. Shi yasa Allah ya sifanta kafiri da matacce, aw man kana maitan fa ahyaynahu wa ja'alna lahu nuran yamshi bihi fi an-nas kaman mathaluhu fi adh-dhulumati laysa bi kharijin minha. Dace yanzu wanda yake matacce, man kana maitan, ya kasance matacce ne, sai muka raya shi, sai muka sanya masa haske wanda da wannan hasken yake tafiya da shi a tsakankanin mutane, zai zama daidai da wanda yake rayuwa cikin dufai, dufan da ba zai fito daga cikinsu ba. To jahiliya kenan. Jahiliya ita ce mutuwa, ita ce dufai. Wanda duk Allah ya tsamo shi daga wannan jahiliyar, to ya tsamo shi daga duhu zuwa ga haske, daga duhun jahiliya zuwa ga hasken musulunci, daga duhun jahilci zuwa ga hasken ilimi, daga duhun bin san zuciya zuwa ga hasken bin wahayi. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya zo ne don ya kuɓutar da ɗan adam daga inda yake ƙoƙarin fadawa, ko ramin da ya fada ciki ya tsamo shi ramin halaka. Shi yasa Allah subhanahu wataala ce kuntum ala shafa hufratin minan nari fa anqadhakum minha. Kun kasance akan gabar wuta da Allah yake tunatar da su, wazkuru ni'matallahi alaikum iz kuntum a'da'an fa'alafa bayna qulubikum fa asbahtum bi ni'mati ikhwana wa kuntum ala shafa hufratin minan nari fa anqadhakum minha. Tuna lokacin da kuke makiya, ku tuna ni'imar Allah gare ku lokacin da kuke kiyayya da junanku, kuke zaman kiyayya a tsakaninku, Allah ya haɗa tsakanin zukatanku, kuka wayi gari ‘yan uwan juna da ni'imar Allah, ‘yan uwan juna da musulunci da Allah da Annabi ya zo muku da shi. Wa kuntum ala shafa hufratin minan nari, kuna kan gabar fadawa ramin wuta, fa anqadhakum minha. Allah Annabi ya zo da musulunci ya kuɓutar da ku daga wannan.
Allah subhanahu wata'ala ya gaya mana cewa Annabi Ibrahim da ɗansa Annabi Ismail, lokacin da suke sanya harsashin ginin Ka'aba, sun yi addu'a a daidai lokacin da suke wannan aiki mai daraja, lokacin da suke cika umarnin Allah da ya ce da Annabi Ibrahim ya gina ɗakin Allah kuma ya tsarkake shi. Lokacin da shi da ɗansa Ismail suke wannan aiki, suna tsaka da wannan aiki, suka yi addu'a, suka yi tawassuli da kyakkyawan aikinsu, suka ce: "Rabbana wa ba'ath fihim rasulan minhum yatlu alaihim ayatika wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmata wa yuzakkihim innaka antal azizul hakim." Suna tsaka da wannan aikin gagarumi da Allah ya sa su na ginin Ka'aba, sai suka yi tawassuli da aikinsu. Kamar da Ahlus sunna suke faɗa, tun yana tawassuli da kyakkyawan aikinsa. Lokacin da kake da wata buƙata a gurin Allah, komin girmanta, to ka yi tawassuli da kyakkyawan aikin da kake yi: sallah, azumi, zakka, sadaka, biyayya ga iyaye, taimakawa buƙata, dukkan wani abu da za ka yi mai kyau, to ka yi tawassuli da shi. Don haka suka ce: "Rabbana, ya Ubangijinmu, wa ba'ath fihim rasulan, ka aiko da wani manzo a cikinsu, yatlu alaihim ayatika, da zai riƙa karanta musu ayoyinka, wa yu'allimuhumul kitaba wal hikma, ya kuma karantar da su alqur'ani, wato hukunce hukuncen alqur'ani, wal hikma, da hukunce hukuncen sunna, wa yuzakkihim, kuma ya tsarkake su, innaka antal azizul hakim, lalle kai ne gagara ba ɗauko mai cikakkiyar hikima. Haka Annabi Ibrahim da ɗansa Annabi Ismail cikin wato gamsuwa da nutsuwa suka yi wannan addu'a, suna roƙon Allah subhanahu wata'ala da ya aiko da wani annabi a bayansu wanda zai ɗauki wannan nauyi kafaɗarsa, nauyin karantar da mutane Alƙur'ani da sunna da kuma ba su tarbiya. Suka roƙi Allah ya yi musu wannan, ya kawo wanda zai tsarkake wannan al'umma daga cikin ƙazantar jahilci idan sun fada cikinta. Bayan shuɗewar shekaru masu yawa, ɗaruruwan shekaru, bayan shuɗewar ɗaruruwan shekaru, buƙata ta tsananta ta samun wannan manzan, wanda kuma wannan addu'ar tasu Ubangiji ya aje ta har zuwa lokacin da buƙata za ta yi buƙata, Ubangiji ya ansa wannan addu'ar ya aiko da wannan manzan. Haka Allah subhanahu wata'ala ya aiko da wannan manzan, shine Annabi sallallahu alaihi wa sallama, daga zurriyar Annabi Ibrahim alaihi salam, daga zurriyar Annabi Ismail alaihi salam. Sauran annabawa da manzanni ba daga zurriyar Ismaila suka fito ba. Wasu waɗanda suke Larabawa ba su fito daga zurriyar Annabi, daga zurriyar Ismaila ba, kamar Annabi Shu'aibu, wanda daga zurriyar Ibrahim ne amma ba daga zurriyar Ismaila ba. Haka nan da Hudu da Salihu, wanda su ma Larabawa ne, amma su daga cikin al'arabul ariba ne, ba daga al'arabul musta'riba ba, ba Larabawan da suka fito daga cikin zurriyar Ismail ba. Saboda haka ba sa cikin zurriyar Ibrahim alaihi salam, ba sa cikin zurriyar Ismail. Annabi Shu'aib da Annabi Hud da, afwan, Annabi Hud da Annabi Salih, waɗannan dukan su Larabawa ne, amma kuma ba sa cikin zuriyar Annabi Ibrahim alaihi salam. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya tabbatar da wannan yayin da ya gaya mana cewa shi sakamakon addu'ar Annabi Ibrahim ne alaihi salam. Nabi ya gaya mana shi kansa, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce shi sakamako ne na addu'ar Annabi Ibrahim alaihi salam. Al-Imam Ahmad ya fitar da hadisi a cikin Musnad daga Abu Umama al-Bahili radiyallahu ta'ala anhu. Abu Umama ya ce: "Ya Nabi Allah, ma kana awwalu badi amrika? Ya farkon al'amarinka yake, ya annabin Allah?" Sai annabi ya ce: "Da'watu abi Ibrahim, ni addu'ar babana ne Ibrahim, wa bushra Isa, kuma ni bishara Annabi Isa ne, wa bashiran bi rasulin ya'ti bi ba'di ismuhu Ahmad." To wannan annabin da Annabi Isa ya albishir da shi zai bayyana bayansa, Annabi ya ce ni ne.
Wara'at ummi annahu yakhruju minha nurun adaa'at minhu qusur ash-sham. Ce mahaifiyata Aminatu ta yi mafarki, ta ga wani haske ya fita daga jikinta, wannan hasken kuma ya ainihin haskaka manyan gine-gine na Sham, manyan gine-gine na ƙasar Sham, da shine bayyanar ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam. To wannan shine zai baka hoton girman baiwar da Allah ya yi wa ɗan adam. Idan kai tare kai ta ka koma baya kaga yadda rayuwar ɗan adam ta koma, lalle zaka fahimci faɗar Allah, laqad manna Allahu 'alal mu'minina. Hakika Allah yayi wa mu'minai baiwa. An ce a waɗanda ake nufi da mu'minai anan sune al-arab, sune larabawa. Domin babu wani ɓangare daga cikin ɓangaren larabawa face annabi sallallahu alaihi wasallam yana da wata dangantaka a cikinsu, ko ta hanyar mahaifinsa ko ta hanyar mahaifiyarsa. Saboda haka sai ya zanto duka al'ummar larabawa ta samu wannan sharafin, wannan darajar ta aiko annabi sallallahu alaihi wasallam a cikinsu. Babu wata al'umma ta larabawa da ba za ta ji wannan sharafin ya same ta ba. Dan kowane abu ya samu jinsinka, to za ka ji cewa kai ma ya same ka. Aka ce ga wani abu ɗan Najeriya ne ya samu, to kai ma duk inda kake sai ka ringa nan wani jin daɗi, ai ku ne kuka samu kaza, ko da kuwa ɗan Enugu ne da dai Najeriya ta haɗa ku. To haka nan duka wani abu da zai haɗa ku, to in wani abu ya samu a cikin wannan na alfahari, to sai ka ga hadda kai a ciki. Aka ce wani abu an yi a Kano, an samu wani yayi bajinta a Kano, to duk wani ɗan Kano sai riƙa jin shi kawai su ne suka samu abin nan ɗin. To haka abin yake. Aka ce ga wani abu jinsin maza, sai ka ga kowane namiji yana, aka ce jinsin mata, sai ga kowace mace tana jin tana alfahari cewa jinsin su ne wannan abin, ba jinsin namiji ba. Haka nan a cikin masu sana'a iri kaza, aka ce a cikinsa an samu kaza kaza na alfahari, to duk wanda yake wannan sana'ar sai ji shi ma wannan roman ya dan taba shi, sai ji ai da shi a ciki. Kai ko halitta ce, aka ce ga wani makaho yayi wani abun bajinta, to duk makafi sai su ji ai sharafin nasu ne. To wannan shine ɗabi'a. To haka duk balarabe zai ji wannan. Tambaya anan shine menene yasa Allah subhanahu wataala ya zaɓi jinsin larabawa, ya sanya annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito daga cikinsu? Bai fito daga jinsin turawa ba, bai fito daga jinsin 'yan Asiya ba, bai fito daga jinsin 'yan Afirka ba, sai fito daga jinsin larabawa. A tare da cewa a wancan lokacin akwai hadarat, akwai al'ummomin da sun ci gaba wajen wayewa da ci gaba, ga al'ummar Farisawa, ga al'ummar Rumawa, ga al'ummar Indiyawa, ga Yana, ga mutanen Girkawa, duka al'ummu ne, ga al'ummar Misrawa, duka al'ummu ne waɗanda suna da wayewa da ci gaba na rayuwa. Amma sai Allah bai aiko annabi daga cikinsu ba, sai aka dawo cikin wani yanki mai sahara, wani gari zai wani yanki mai sahara da zuwa wasu da zafin rana, da cikin wasu mutane da ko karatu da rubutu a cikin su ‘yan kaɗan ne suka iya, ummiyai ne, ba sa karanta komai, ba sa rubuta komai, rayuwa suke yi irin ta mutan da, rayuwa a cikin tantuna, ba wani gine-gine na alfahari na takama, babu shi, rayuwa suke a cikin tantuna, rayuwa ta ƙauye, aikinsu kiwon dabbobi, babu wani abu na ma'alim na hadara, babu wani abu alamar alamu na ci gaban ɗan adam. Kai hatta shugabanci babu wani na zuwa gani, kowace ƙabila kawai take jin kanta ita kaɗai ce, ba wani abu da yake haɗa su gaba ɗaya su zama al'umma ɗaya, kamar da suke al'ummar Farisawa, al'ummar Romawa, al'ummar Girkawa, suna da wani shugabanci guda ɗaya wanda kowa yake ƙarƙashin sa. A'a, su Larabawa kowa yana jin gashin kansa, zama ƴan marina ake yadda muka faɗa, yaƙe yaƙe kawai suke. Saboda haka ta fuskar ci gaba, ta fuskar wayewa, ta ce al'umma ce da kamar Inda haka kawai kai ɗan adam za a baka a ce ka zaɓo wanda za a ɗauka a bashi wannan gagarumin aiki, ba za ka kawo su a cikin list ba. Da an kawo maka zaka ce Allah, waɗannan mutane ma da suke rayuwa a daji ne suka sani. Ana son wani gagarumin aiki za a fuskanci kaza kaza kaza, ka yi mana maganar mutanen da suke cikin sahara wanda kiwon dabbobi ba abin da suka sani. Amma Allah da ikonsa shi ya san inda yake sanya manzancin sa. Allahu a'lamu haythu yaj'alu ya san ina zai sanya manzancin, ina zai kawo. Inda aka fi rainawa zai zama na can Ubangiji ya zaɓo wanda zai zama shi ne shugaban duniya, shugaban halittu duka, wanda haskensa zai game duniya ya shiga ko'ina da ina, wanda zai rayu ya koma ga Allah, addininsa yana nan an buga a bashi. Akwai awamir daban-daban da suka sa Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya wannan abu. Ba haka kawai ba. Ba haka kawai ba. Ba ya yin abu ba. Ana iya gane wasu hikimomi, wasu kuma za su gane shi. Ya sa ana muke tir da maganar shugaban ƙasar Burkina Faso, Ibrahim Traore. Ba sunansa Ibrahim. Yana da suna na annabin Allah wanda daga zurriyarsa ne Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na san yawa daga cikin wasu magana da ya faɗa kwanan nan. Ya fito ya ɓaɓɓaci musulunci, ya ɓaɓɓaci musulmi, ya ɓaɓɓaci Larabawa, ya ɓaɓɓaci shari'ar musulunci. Ya ce shari'ar musulunci yana nufin musulunci kawai. Yani musulunci gaba ɗaya shari'a ne. Allah ce sun baja Allah ta'ala shari'a min al-amr. Gaba ɗaya musulunci shari'a ne. Ya zo ya ce wai Larabawa sun bautar da su shekara 2. Yaushe? Larabawa sun yi wa ƙasashen Afirka mulkin mallaka? Suwaye suka yi wa ƙasashen Afirka mulkin mallaka? Mutanen Turawa ne, mutanen Faransa, mutanen Ingila, mutanen Portugal, mutanen Italy, Spain, su ne. Su suka yi wa ƙasashen mulkin mallaka, su suka yi ƙasashe na duniya har na Afirka mulkin mallaka. Akwai wata ƙasar Larabawa da ta suwaye suka riƙa cinikin bayi, suka riƙa ɗaukan mutane dodo dodo baƙar fata, ana safarar su, ana kasuwancin su ƙasashen yamma da ƙasar Amerika. Su waye suka yi wannan? Ko wasu Larabawa da suka yi? Amma mutum saboda rashin tsoron Allah wuce wai Larabawa. Yanzu za ka zagi musulunci sai ka zagi asalin. Wai Larabawa sun bautar a lokacin da ya kasa ɗan mai harshen sama da yake magana. Harshen sa da yake magana ya kasa yin magana da harshen da Faransanci yake magana. Baka iya yanta harshenka daga baturen Faransa ba, ka yi magana da harshen mahaifinka da mahaifiyarka, amma kana zagin Laraba cewa sun bautar da kai. Ga bauta nan a jikinka tana tare da kai. Wani irin rashin hankali ne wannan? Wani irin rashin hankali ne, rashin tunani? Ya zo ya fara kama malamai yana kulle su, yana rufe masallatai. Ko ɗaya daga cikin manyan malamai wanda suna gabanmu a karatu, tare suka yi karatu da Malam Abdulwahab, na zauna da shi saboda kulliyatul hadith yayi. Babban malami ne, ko sanda yake jami'a malami ne. Ya je yana koyar da 'ya'yan Larabawa. Ya gama karatu, mutum ne wanda yake duniya ma bata dame shi ba. Har yanzu kowa sa baya yi. Bare su Facebook, bare su wani Instagram ko wani TikTok ko wani ne. Duk baya yi. Karantarwa yake yi safe da yamma. Majalisinsa na Lahadi da yake tafsir, yadda kaga ana cika haka nan haka ake cika majalisinsa. A nan Wagadugu babu wani masallaci da yake nashi. Amma saboda wata magana da ya yi, shi shugaban ƙasa ɗin, shi Ibrahim Traore, ya fito ya ce zai yi doka ya hana yin sallah a guraren haɗuwar jama'a. Duk wani public abin area, public places, Zai yi doka a hana yin sallah a gurin. Kamar kaga makarantun gwamnati da ma'aikatun gwamnati duka zai yi doka ba za a yi masallaci ba, ba za a yi sallah ba. Za ka yi sallah sai ka fita ka je wani wuri can. Sai ya zo yana tafsirin suratul Alaq, sai ya zo maganar ara'aita alladhi yanha 'abdan idza salla. Sai ke cewa to yanzu mutum ya ce zai hana sallah baya jin tsoro ya zama kamar Abu Jahl, ya zama cikin tawagar Abu Jahl. Ka zama cikin tawagar Abu Jahl. In baka taimaki mutum yayi sallah ba, ai ba za ka hana shi sallah ba. To wannan maganar da yasa aka kama shi har yanzu yana tsare. Wai ya ja da hukuncin doka, ya ce ka a hana mutane yin sallah. Wannan fa shine laifinsa. Saboda haka ya fito yake zagin musulunci, yake zagin Larabawa, yake cewa kuma duk ɗaliban da suke ƙasashen Larabawa suna karanta shari'a shi ba zai yadda ba, duk sai ya dawo da su, wanda kuma ya kiya ya ƙwace masa ƴan ƙasancinsa. Saboda haka sun je suna karanta shari'a, su ba sa buƙatar shari'a, su suna buƙatar a je a karanta engineering ko likitanci ko wani abu, shi muke buƙata, amma ba mu buƙatar shari'a. Ni ƙasa ta ba ta musulmi ba ce kadai, akwai wanda ba musulmi ba. To wai hana wanda ba musulmi ba yayi addinin sa? Akwai wani musulmi da ya je karatu ya ce zai hana wanda yayi addinin sa? Su sauran addinan ba suna zuwa suna karanto addinan su ba? Suna da manya-manyan makarantu da suke karanto addinan su, amma baya magana su sai musulmi yan uwansa. Ya zo ya ce shi a gurinsa ƙasarsa ta fi addininsa, wanda kuma duk bai yarda ba to za su haɗu da shi. Shi ƙasa a gurinsa ta fi addininsa. To irin waɗannan su ne waɗanda sun jahilci menene musulunci. Musulunci shi wa ɗan adam gata, shi ya ba shi wayewa, ba turawa ba. Turawa bautar da ɗan adam suka yi. Wanda duk ya koma ya karanta tarihin musulunci da yadda musulunci ya ƙasashe, ya koma ya karanta tarihin ƙasashen Turai da yadda suka rayu, babu haɗi, babu haɗi. Inda a ce za mu ɗauko yadda tarihin ƙasashen Turai ya kasance da irin ta'asar da suka yi a tarihi, kai ko tarihi na kurkusa, yaƙin duniya na ɗaya da na biyu, ɗan adam da aka kashe miliyoyi, su waye suka yi sanadiyar mutuwar waɗannan? Ba Turawa ba ne? Turawa ne. Turawa ne. Amma ka tashi ka rasa wa za ka zaga sai Larabawa, kana nufin musulmi. Ka ce wai sama da shekara 1000. Sama da shekara 1000 a nan yana nufin sai ko Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wai sun bautar da su shekara 1000. Kaga ishara yake zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa. Me suka yi na bautar da shi? Sun yanta shi. Ga waɗanda suka bautar da kai nan har yanzu harshen ka ma ka kasa kwatarsa. Bare gangan jikinka. Ka kasa kwata harshen ka, kuma kana magana wasu ne suka bautar da kai. To insha Allah a karatu na gaba za mu yi tsokaci akan hikimar da ta sa Ubangiji subhanahu wata'ala ya zaɓi al'ummar Larabawa kuma a gari irin Makka. Ba a aiko Annabi sallallahu alaihi wasallama aka zaɓo shi cikin mutanen China ba ko cikin mutanen India. Sai aka zaɓo shi daga cikin Larabawa kuma cikin mutanen Makka. Akwai hikima babba da Ubangiji subhanahu wata'ala ya tabbatar da ita a nan, da insha Allah ita ce matashiyar karatunmu. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, na kuskure Allah ya mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.